Da dokar ko ta kwana akan maganar ilimi. Ilimi yana da mahimmanci a gare mu don shi ne zai kawo mana ci gaba. Saboda haka cikin irin namu tunani muka ga cewa a wannan yanki namu akwai makarantun allo wanda duk wani ɗan arewa musulmi lokacin da yake tasowa sai ya bi ta wannan hanya ya je makaranta allo da makamantansu don ya koyi addini. Sai muka cewa lokaci ya yi da za a zo a haɗa hannu a koyar da yara ilimin boko tare da ilimin Muhammadiyya. Wannan shine makasudin da muka ya kamata mu gina wa'annan makarantu, wanda a yanzu muna da guda uku. Ɗaya shekaran jiya mun je Gumi wanda Sultan ya ƙaddamar. Yau ga mu a Ƙauran Namoda wanda mai girma tsohon gwamnan jihar Zamfara Mahmudu Aliyu Shinkafi zai ƙaddamar da ita nan da mintoci, 'yan mintoci kaɗan insha Allah. Gobe in Allah ya kai mu za mu ƙaddamar da ta cikin garin Gusau. Amfanin wannan shine don a koya ma yaranmu ilimin Muhammadiyya da kuma ilimin boko. Ba ma nan ta tsaya ba. Wannan wuri da kuke gani zai koya musu sana'o'i daban-daban, irin na kafinta, irin na mason, tela da makamantansu, wanda in sun gama gwamnati za ta yi ƙoƙari ta ba su kayan da za su fara sana'a domin dogara da kansu insha Allah. Saboda haka muna ƙara godiya da irin karamci da aka nuna mana. Ina godiya musamman ga sarkin ƙaura wanda lokacin tun da aka sa foundation na wannan gini kusan kamar da shi ne ake wannan aiki, kullum sai ya zo ya duba don ya tabbatar da cewa ba a yi ha'inci ba. Muna godiya mai martaba da wannan karamci da aka yi mana. Saboda haka zan kira shi tsohon gwamna, gwamna na biyu na jihar Zamfara, Excellency Mahmud Aliyu Shinkafi, don ya zo mu je inda za a ƙaddamar da wannan makaranta. Amma kafin nan, kullum na samu wannan dama nakan amfani da roƙe ku akan mu yi ma Zamfara addu'a. Muna neman addu'a a gare ku bisa ga irin matsalolin da muke fuskanta na rashin tsaro. Ya kamata mu koma wa Allah. Na yi imani da ikon Allah, insha Allahu maganar tsaro za ta zama tarihi a wannan yanki namu insha Allah. Gwamnati wallahi muna bakin ƙoƙarinmu har ga Allah, kuma Allah ya sani. Allah ya san muna yi kuma ba za mu fasa ba. Kamar yadda muka ce, ba gudu ba ja da baya. Roƙonmu shine duk wanda Allah ya taɓa zuciyar shi ya daina ta'addanci, to Allah ya taimake shi. Wanda kuma bai da niyya, to Allah ka fi mu sanin su kuma ka san menene za ka yi mashi. Kuma har yau ina roƙo ga Allah akan cewa duk wani wanda yake da hannu a cikin wannan matsaloli da muke fuskanta ta rashin tsaro, ko da da ƙwarar zarra ne, Ubangiji Allah ka yi mana maganin shi. Allah ka tona mashi asiri, ka nuna mashi tun nan duniya kafin kuma ya je ya sada hukuncin Ubangiji. Muna godiya, Allah ya saka da alheri. Thank you.